Alaikum. Tambaya gare ni ga masu kallo. Ana cewa aure dodon mata. Me yasa ake ce ma aure dodon mata? Kuma akan yi aure ne saboda ainihin soyayya. To amma me yasa yakan zama tsakanin miji da mata kuma lokaci su zama abokan gaba? Bari mu ɗauki wani abu da ya faru a wata anguwa a jihar Kaduna, inda wata mata sun yi aure da har da yara da abun nan, kuma auren ya zo ya rabu, sai kuma kwatsam ta zo ta ƙona ainihin gidan tsohon mijinta. Bari mu bi Adamu Garba, wato Yautai, dan ya leƙa ya hira da wannan mata, ya yi hira da mijin da kuma makwabta, mu ji yaya abin yake. Kila a cikin hirar nasu ma ɗan ɗauki wayansu abubuwa na darasi da mu ma mu kiyaye.
Me Allah me sunanki? Eh? Eh?
Badiya.
Malam Badiya, gashi ana zargin ki da kin kona gidan mijinki. Haka ne? Hmm?
Eh.
To ke ko me ya ja miki har kika kona gidan kika wannan aure?
Wala kujerunta kawai ne niyan ƙona, ban ci tunanin ko dai kama da gidan ba.
Baki tunanin ko zai kama gidan ba. To menene ya faru har ya kai ga kika yi tunanin ki kona gidan?
Saboda asalin abin da ya haɗa mu da shi, yana min gori ne ni ban da kayan ɗaki, kuma tun farkon mu da auren mu da shi ya ce shi ba kayan ɗaki yake so ba, ni yake so.
Yana miki gori. To shi ne ke kika kawai saboda yana miki gori. To dai miki shi yasa kika yi tunanin ki kona ɗakin?
Jiya ne muna waya da shi, sai ce min wai aure. To ni tunani na ba haka ba ne. Saboda ya ce zai dawo da ni, duk mutane suke so na ki ya ce kan sake ma in bayyana kaina akan matsayin ya sake ni. Muna zaune da shi har na aiwa muka tafi gidan, har na tafi gidanmu, ya ce zai dawo da ni in zauna in zauna. To ni ban san ko ya ƙara aure ba, sai ce yake faɗa min, na ce zan zo in tabbatar in ji. To asalin abin da ya haɗa mu da shi, yana min gori na kan ban da kayan ɗaki. Da na zo kuma sai na maƙale, na ji sun yayi auren ɗin, sai na jin abin da suke faɗi, yana ce ma matan shi wai gashi gashi na abin da muke mata. Sannan shi baya son kowaye, ya fi son kowa, bai son kowa ya mallaki gidan nan in ba ɗanta ba. Tana da kayan ɗaki kala kala. To ni kuma tunani na da ba ni da shi da gado da komai da komai, iyaye na talakawa ne, shi ya min kuma yana min gori, shi yasa na ce zan ƙona kujerunta ita ma.
To aka yi kuma ke da kika kona kujeru, kuma ga ya aka yi kuma gida ya kama wuta?
Ban yi tunanin ko zai kama har da gidan ba.
Ke me ya jawo har kika yi haka?
Wallahi tunani na haka zan samu wani mafita ne a rayuwa, saboda ya ce kan gama kowa ya sake ni zai dawo da ni.
To bai dawo da ke ɗin ba ne? To menene ya haɗa ku har ma ya kai ga haka?
Abin da ya haɗa mun kenan, gorin yau daban, na gobe daban, na yau daban, gobe daban.
Eh, wannan neighbor ɗinmu, gidanmu yana kallon nashi, maƙwabcina ne.
Maƙocinka ne?
Maƙocina ne. Ga gidana ga nashi.
To a kashin me ana zargin cewa wannan baiwar Allah ta shigo gidansa ta yi yunƙurin ƙona gidansa, ko a ci ta ƙona.
Eh, wannan za mu iya, abubuwan da muka gani za mu iya cewa haka ne. Sabida ina gida na sha magani ina kwance, sai na ji wanda ɗakina yake gaban shi yana kira na, yana na ji ihu na mace tana "Wayyo Allah, a taimake mu." To ko da na buɗe ƙofa na fito, sai na ga matar shi wannan ne take ihu a nan ƙofar ɗakina tana "Wayyo Allah, a taimake mu." To ko da na kalla gidan sai na ga already kwanon gidan gaba ɗaya ma gidan yana ci da wuta. To da na fita ina ganin lokacin na sami daga ni sai 'yan gidanmu mutum biyu da muke zaune da su, sai kuma shi wanda gidan shi ɗin iftila'in nan ta faɗa mai da kuma matar shi. Kafin ma wasu su fara abin da muka fara yunƙurin dai ya za mu kashe wannan wuta. To ko da Allah ya sa dai mutane dai suka fito da guri daban-daban, mata da maza, aka kawo ruwa dai aka ci ƙarfin wutar nan aka kashe. To mun shiga gidan, ina ganin kowa ya watse a ran guraren ƙarfe 12 na dare. Kowa ya wawwatse a gurin nan. To kuma sai muka sami muna can cikin bayan gidan shi. To ina tunanin daman aƙalla akwai ɗan karikitai haka a can flat ɗin baya, ya kamata a ce a nemo ko almajirai ne su kwana, saboda mutane wasu za su iya using dama su taya su su ɗan yi ɗauke-ɗauke wanda ba a rasa. To kawai sai muka ji wata diran mutum ya leƙo da katanga. To zarginmu ɓarawo ne ko me wanda zai zo kamar masu ɗan ɗauke-ɗauke haka dai wanda ba a rasa, wanda dama suna neman irin wannan damar ne. Sai muka ji kuma mutum yana cewa "Waye wannan?" Kawai sai mutum kuma ya dare. Muka ji dira baya. To sai muka fita da gudu da ni da shi, wato Nafi'u mai gidan. Muna fita, wanda suka rage mutum yan na waje wanda ba su wuce a irga ba, Suna lafiya lafiya, muka dai zagaya, muka suka ce su tare mana nan gurin, wasu ce muka ce ɓarawo ɓarawo. To mun je muna duba duba, mun hau saman katanga muna waye, sai muka ci karo da ita wannan, saboda an kulle duk wani hanya da ya kamata a ce ta fita ta bayan gidan. To sai muka same ta a cikin ciyawa, ta yi lafin, ta kwanta a kango. Dan muna ma ƙoƙarin ma mu haƙura da binciken ne, saboda kasantuwar yadda muka ga irin gurin, irin mun bi binciken ba mu ga kowa ba. Shi tana cikin ciyawa ta kwanta, ta sa niƙabinta a jikinta da hijabinta da komai ta abin nan. Sai ko da ya ganta, ɗaya daga cikin ya duro, muka mu duro aka riƙe ta, ana nema a yunƙurin dukanta. Ko da mijin ya zo ya riƙe ta, sai ya ce a ƙyale shi, tsohuwar matar shi ne, me yasa za ta mai haka? Aka ja ta dai, ya haka ya guiding ɗinta, ya dai hana dai a dake ta, dan da an batta da ina ganin da wasu dai wata ba ita ba. Ya ja ta aka kai ta cikin gida, har dai aka zo gurin matakan tsaro haka, ta kuma amsa ita ce ta ɗauka, ta kuma zo ta cinna wannan wutan har abin ya zama haka.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Abubakar Imam, wanda aka sani Alarama Abubakar M Zubairu kenan.
Akan kallahu, ga wannan yanayi kuma gashi makotanka ne, kuma ga kai ne limami na wannan unguwa. Shin me zaka ce dangane da wannan?
Eh, abin da zan ce a wannan abin da ya faru a jiya misalin ƙarfe 11 zuwa 12, abu ne wanda yake abin mamaki, wanda za a ce mace wacce aka aure ta, bayan an aure ta an zauna da ita, zama ya ƙi daɗi. Daga bayan miji ya rabu da ita. Bayan ya rabu da ita, sai shekaran jiya ta bugo masa waya, ko kuma in ce jiya ta bugo masa waya, ta ce ƙaninta ba shi da lafiya, yana ta suma, yana ta suma, da Allah ya taimaka mata da abin da za a yi mai wannan ƙanin nata magani. Sai ce a ni wani gaskiya ban da kuɗi, gaskiya ya kamata ka ta ce ya kamata ka taimaka, ko marance ne karanto wannan kuɗi ka taimaka ma wannan ƙani nawa da Allah. To haka fa wannan bawan Allah ya fafutuka, wallahi ya ranto kuɗi. Bayan ya ranto kuɗi ya bata, ashe ta ƙudura niyyar cewa ta taho Kaduna ne daga Nasarawa State fa. Ta taho, ta zo ta tun ƙarfe 6 take yawo a cikin unguwan nan da niyyar tana son ta ƙona masa gida, ko kuma da niyyar tana son ta halaka su. Bayan ta shigo cikin gidan, ta tsallako katanga, tana ta duba yadda za ta yi. Ƙarshe kawai daman ta siyo fetur da ashana, ta samu ta zuba fetur ɗin nan da ashana kan kujera ta hundo, kawai ta ƙyatta ashana a cikin gida.
To Malam Haya, me za ka bayyana mu masu kallon mu dangane da abin da ya faru a wannan gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya zama wani ibtila'i ne wanda Allah ya koma wannan bawan Allah game da matarsa, game da abin da ta aikata masa, ko wance ta so ta nemi rayuwarsa. To cikin ikon Allah, Allah ya bata sa nasara a rayuwarsa, amma an yi asarar dukiya da wasu abubuwa sun yi.
Allah shi kyauta. Sai mu fata irin wani abubuwa da yake faruwa a gidajen aure ya zama darasi gare mu, domin kan abin babu daɗi.